Littafin Mijin Buzuwa kashi na 45. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kai, masha Allahu, la quwwata illa billah. Mun ɗauki kaso ɗaya cikin biyu na labarin Mijin Buzuwa a 45. Kun fahimci zancen kuwa? Hakan na nufin fa yanzu mun yi rabi kenan. Saura 45 a baya. Kun ga labarin zai je 90 kenan. Wallahi ku yi azama ku ɗaura bantanku da kyau. Ina mutanen Yalwa da Shandam, haɗi da jagoran Anti Dahara, sai ku kasa na zomayenku wajen sauraron Mijin Buzuwa kamar yadda kuka buƙata. To ni ma dai gani na kashe lokaci domin kawo muku shi. Littafin da ya samu rubutowa daga Zainab Idris Makawa, yayin da ni kuma ɗan Hamza na karanto muku shi. Har ila yau dai ɗan Hamzan ke muku fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya. A yi sauraro lafiya, ba sai mun waiwaya ba, duk da an ce waiwaye a dan tafiya, babu buƙatar hakan ana. Mu je kawai domin jin yadda labarin ya fara ɗaukan zafi, ko in ce ya ɗauki zafi. To alhamdulillah, alhamdulillah. Ba zan iya jimiri ba ta wannan fannin, domin kuwa ni ko kaɗan a halin yanzu ma ba na jin zan iya ci gaba da daurewa ga buƙatunsa. Ba ni da jimiri ta wannan fannin, bare ma har ki kai matsalan da nisa. Don ni yanzu a dole ne kawai nake bashi kaina, daurewa nake saboda huɗubar da mutane suke yi koyaushe a kaina. A littafi da ya gabata dai mun kwana ne a daidai wannan gaban ɗin, inda a halin yanzu za mu ɗora da labarin Mijin Buzuwa. Washe gari ne na samu bayan na fito daga ɓangaren shi, Maryam ta gama komai, tana jira ne kawai ya ɗan sulala ta sauke. Kicin ɗin nan na fara zuwa domin jin motsinta a can da na je, ta sakar min murmushi tare da faɗin, "Amarya, kina ƙamshi ba." Wurin gas ɗin na nufa na buɗe, na gama komai, ƙamshi ne kawai ke tashi na a wurin ɗin. "Tun yaushe kika fara aikin nan haka? Ina can ina sauri na ga na zo mun yi girkin nan, ashe ke kan har kin ɗora. To kin yi bacci a wannan aikin haka ai?" Na juyo ina tambayanta, harara na tai tare da faɗin, "Saurin me? Kina can kin yi filo da ƙirjin mijinki, kin manta da baƙinki, to ta ya za a yi maki hakan? Ke dai kika sani." Na ba ta amsa tare da juyawa maganan nata, na ce, "Allah kin yi saurin wannan aiki haka yanzu fa abin kenan fa. Aiki haka amarya da ango, yanzu kan aiki shaida ce kan wannan aiki a wurin kuma aurata. Kika ga saurin hakan din, shi yasa ai safiya ya daɗe da yi tun da ke kina can, ni na gama aiki, ke wai kina cewa kina sauri safiya ki zo, yanzu ne safiya? Shiga ki kimtsa ki zo mu zuba musu kafin su tashi, mun gama komai." Ɗaki na na shiga inda ya Amina da Anti Fauziya a nan suka kwana, momi suna ɗaya ɗakin ɗin da yake ban fiye amfani da shi ba. Suna kwance suna bacci. Na shiga na shirya a hankali, ina shirin fitowa ya Amina ta farka. "Ina kwana?" Na yi mata, muka ɗan yi hira. Momi ta shigo tana kira na, na fito na same ta a falo. Maryam kai tana kira na. Ce, "Ya nake jin hayaniya a waje kamar Nafisa ce ta dawo?" Na ce, "Da safen nan, ko da yake ba abin mamaki ba ne tunda ya ce min yau za a sallamo ta. Amma dai yau za a sallamo ta sai ta dawo kamar mai tsoron asibiti za ta ɗauko wannan sammako haka. To waye yake son zaman asibiti in ba dole ba?" Nan muka ci gaba da zuba abinci tare da muka komai, ba mu ƙara bi ta kansu ba. A haka dai muna hiranmu ya sa na san sun tashi. Ɗakin na shiga da sallama, suka karɓa mini cikin zuba ido na a ƙofan ɗakin ɗin, fuskokinsu duka ne a sake, tare da faɗin, "Khadija, kun tashi?" Na ce, "Eh momi." Ina kaiwa ƙasa tare da faɗin, "Ina kwanan ku momi? Lafiya, ya gajiya da ɗawainiya? Mun kawo muku ɗawainiyan da muka kawo muku." Allah sarki. Anti Amarya ne ta ɗago tana daga inda take kwance tare da faɗin, "Wallahi fa sannu da ƙoƙari, kin ji?" Ina murmushi na miƙe daga tsugunnon da nake, na ce, "Momi, ku yi wanka, abinci na falo na jiran ku. Kin gani ko ba haka muke so ba." Alhamdulillah, kai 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 kai, gaskiya abu yayi, gida ya gyaru yanzu, tunda mutum zai zo ya samu tarban da yake buƙata. To ki ƙara haƙuri, domin yanzu kishi da irin waɗannan mutane sai a hankali, Allah ne kaɗai zai iya kare ki. A raina na amsa da amin, suka ci gaba da zuba mini addu'a. Ban dawo ɗakin ba sai da na haɗa musu ruwan zafi a banɗaki da komai sannan na fito. A can kuwa na koma ɗakin da na kwana ne, na wanke mishi banɗaki, na yi mishi gyaran komai. Muna falo da Maryam.
Na ce bari leƙa idan ya tashi in gani. Inda na je kuwa, ina zuwa na samu buzayen mazan nan da matansu suna tsakiya, suna nan kai Nafisa na tsakiya. Na ce ashe dai kin dawo, to sannu da dawowa, ya jikin da ke da take nesa, ke da kike nesa in kin karɓa to haka Nafisa ma ta karɓa, babu wani irin yanayi. Ta ce to Allah dai wadai susa kai babu ƙwarzini. Sanin muna da baki a gidan ne yasa ban muna da baki kai yasa ban biye mata ba. Na haura sama na tura ƙofar, na je a rufe, na dan murɗa shiru. Na juya zan tafi, ina tsammanin ya fita ne, sai na je yana murɗa ƙofar ɗin. Shine ya buɗe tare da faɗin waye, fiskan shi a ɗaure. Gani na ne yasa ya koma ya buɗe ƙofar. Na shige zuwa ɗakin, ina shiga na ga ya rufe ƙofar ɗin. Ina kwance sai ga Samiha a ɗakin, wai Nafisa ce ta turo ta karɓan wani abu wurina. Ban ba shi amsan maganan ba, sai ƙoƙarin faɗin da nake yi, wanka ne ko za ka yi wanka ne ko in haɗa maka ruwan ko kuma ba yanzu ba? Ba ban yi wankan ba dai, amma yanzu nake shirin yi, ki haɗa min ruwan ɗin kawai. Dan a kwance nake tun ɗazu. Na gane me yake nufi, amma sai na basar da shi kamar ban gane me yake nufi ba, domin ya yi maganan da niyya ne. Da na gama abin da zan yi na fito daga ɗakin ɗin, inda har lokacin suna nan inda na bar su. Ban kula da su ba, na ɓangare na. A falo na samu baƙi na sun fito, na gabatar musu da abin kari. Maryam ne ta ƙaraso da sauran ɗin. Mun zauna ana karyawa ana hira. Ya shigo cikin shirin fita, ya gaishe da su Momi. Siya Amina ya gaishe ta da ke wai ita surika ce. Tambayan shi mai jiki su Momi suka ya ce ta dawo da safen nan. Anti Marya ta ce kai, Anti Amarya ta ce wai har an sallamo ta ne? A'a, ta dai sallamo kanta dai. Ikon Allah. Shiru duka suka yi suna mamaki. Fauziya ta ce wai dan Allah yaya kai kan wai haka kake fama da Nafisa ne? Hankalin a hankali ya murmushi kawai tare da miƙewa daga inda yake tare da faɗin tana da shi mana. Mu hankalin tana da shi, ba komai ba ne ke damunta illa tsabar wauta kawai da kuma zafin kishi. In ji Fa'iza ta yi magana tana kama ‘yarta wadda dawowan gidan kenan, me za ta yi banda zaman saka ido da fitina? Kana ƙoƙari wallahi yaya. Kallon ta ya ɗanyi ya kau da kai gefe zuwa gare ni. Ban ɗago na kalle su ba, ina ɗan shan tea da ke gabana a hankali. Zan fita in an dawo. Allah ya tsare, na ce mishi tare da kau da kaina gefe ɗaya daga kan tea ɗin nan. Bayan ya fita ne suka sa topic ɗin Nafisa. Fauziya da Fa'iza suka ce ba za su gaishe ta ba domin sun san ko da sun yi ma matsala ne kawai, ba za su je ba. Maryam na bi zuwa ɗaki na zauna a wurin tana nan. Ya Amina ta same mu a wannan lokacin, nake mata bayani kayan da na siyo, na kayan da ya kamin na lefe. Inda muka je kuwa har su Momi sai da ta nuna musu. Nan suka shigo kallon kaya tare da yaba su. Ashe su kallon ma tsoro muka yi wa kayan nan, sai a yanzu ne da suke fitar da kayan muka fahimci abin da ke cikin akwatunan nan. Momi ta jawo wani sarƙa da awarwaron da yake wurin na zinari kala uku da wasu set ɗinsu da agogo masu kyau, duka kala uku uku ne su ma. Kallon juna muka yi da Maryam, na sun koyar da kaina ƙasa. Momi suka ƙare. Bayan sun gama kallon kayan ne suka sa albarka suka yi waje, inda suka gaida Nafisa da dawowa. Ba su jima ba suka dawo ɗaki, ba su ko zauna ba Fa'iza take tambayan su. Idan Nafisa ta amsa musu gaisuwa, dariya ne ya kama ni lokacin da haka suka yi haka, ko menene halin ji wani yanayi na kasa fitarwa. Haka dai suka yi ta dari suka shirya tare da Maryam ɗin da su Fa'iza da su Anti Amarya, duka muka shirya domin shiga kasuwa. Haka zalika suka bar ni da su Momi da kuma ya Amina a gida. Bayan fitar su ne Momi ta fara magana tare da bayani. Na ƙi bin su ne domin mu samu daman keɓewa mu yi magana Khadija. Na ɗago da kaina na kalle su. Khadija, na san zaman haƙuri kawai kike a wannan gida da wannan mata, so don haka sai dai mu ƙara baki haƙuri, ki ƙara haƙuri, ki yadda ki yadda ya kamata. Don haka kar ki abin da ba shi ba, don Allah ki taimake mu. Ta haka za ki gano takun, za ta gano takun ki a gidan nan. Ki zamo jarumar mace, jarumar gidan ɗin, kamar sauran jaruman mata waɗanda suka sha gwagwarmaya a gidajen aurensu har suka zo suka tsaya da ƙafansu. Sannu a hankali za ki yi nasara. Nan kuwa su Momi suka ci gaba da bani abubuwa da dama na nasiha da bayani game da ɗabi'ar zaman da zan ci, wadda da yardan Allah zan yi nasara. Suka yi ta bani misalai da matan da suka yi nasara a gidan aurensu sai da haƙuri.
Abin ne kawai da kamar wuya, dan kawai dai akwai dai tafiya, amma dai sai dai kamar gobe a wurin Allah in dai da rayuwa. Babu wanda ya tsammanin zaki samu sauƙi wurin mijinku haka, sai gashi Allah ya baki, ya ba da ikon shi na fahimtar biyayyanki a gare shi, ya ba kawo miki mutunci da kima a idon mijinki. Ba wai kwanciyar aure ba ne kawai jin daɗin aure, a'a, har da yi na yi bari na bari, biyayya da ladabi da haƙuri da kuma kula da haƙoƙin miji da kuma zaman lafiya da abokan zama. Ni a fahimtar Nafisa da nai ta ta'allaka ne kawai da kwanciyar aure a tsakaninku, ba wai wani abu ba. Shi namiji da kika gan shi nan ana sace zuciyar shi ta fanni daban-daban. Suna nan hanyoyi da dama, misali kyautatawa, kulawa, yi na yi bari na bari, ladabi, biyayya da dai sauran abubuwa. Haka zalika ki nuna mishi damuwar shi damuwar ki ne, duk da dai na san waɗannan abubuwa kina yi baki sakaci da su, wadda wasu mata suna sakaci da hakan, wadda shi ke jawo musu matsala da saɓani. Kin ga kamar Fati, Fati mun san akwai asiri, amma asiri yana cimma hali dama, don haka ko banza haka take kamar dutse, bata da wani marmari bare sha'awa. Yanzu haka Khadija ake kin gani da zaki nuna naki bajintar ɗin, ba gashi kowa ba, kowa na baban gida ya san ba auren banza ya ƙara ba yanzu. Kowace mace dama da dalilin auro ta a gidan miji, to amma akan samu akasi kaɗan sai kiga an samu matsala. Don haka ba wai ga miji kaɗai ba, a'a, har ga kowa da yake tare da shi. Kin ga Fati da matsalolinta. Khadija, don girman Allah ki haƙuri, kin ga dai ƙannen mijinki a tsaye suke a kowane lokaci. Haka zalika mu ma matan uban shi a tsaye muke kowane lokaci, kuma muna ƙarawa da haƙuri da addu'a. Ke ma haka nake so, ina mai ƙara gargaɗi da jan kunne a gare ki, matsayina na uwa zaki ɗauke ni, ba wai mamar mijinki ba, ta wani fanni ko zamantakewar da ya haɗa mu da ku. Don Allah zaman nan da muke yi tsakanin jiya da yau ya kamata ki fahimci wani abu daga gare su game da halayyarsu da sauran kalamansu zuwa matsalolin Nafisa duka. Ki yi amfani da wannan daman ki toshe wannan kafar da yake sa da zai ba da matsala a gare su. Ki gyara ta ta yadda za ta zamo kamar duk wani abubuwan da ya kamata, tunda dai na ga kamar har yanzu tana da ɗan shakkunki. Ina faɗa miki haka ne don ɗaukar ki da na yi tamkar ‘yar uwata ta jini kuma ‘yata, don albarkacin Amina yayarki. Shawaran Amina har gobe baya wuce ni da kika gan mun nan a tare, yayarki Amina. Haka zalika ni ma baya wuce ta. Muna zaune ni da ita don rufa wa kanmu asiri da juna da kuma matsalolinmu. Akwai canji ƙwarai da aka samu a gidan nan ta dalilin ki, kuma ina sa ran haka in kika daure kika rungumi kaddara da kuma Allah ya ɗora miki, kika rungumi mijinki banda yawan fushi akan abin da bai kai ya kawo ba, za ki ji daɗin hakan. Kar ki ɗauki zafi akan abubuwan da ba su ba. Har ‘yar uwan zaman ki ta fahimci kina da matsala da mijinki, to za ta ji daɗi ko cikin bainar jama'a ne idan ya miki abin da ba daidai ba. Kar ki ma yi wani abin da ba haka ba, kar ki nuna wa mutane bare su gane haka, ko ke da shi ne. Ajiyan zuciya na sauke bayan ta ƙare magananta tare da faɗin Allah ya mana jagora, ya shige mana gaba, ya taimake mu. Nan na amsa wa Momi da amin, na gode, insha Allahu zan kiyaye, inda ya Amina ta karɓa tare da yi mini nasihanta, ki yi amfani da abin da aka yi miki bayani, haka zalika da abubuwan da duk ake faɗa miki, suna faɗa miki koyaushe, ki jajirce akan hakan, zaki yi nasara. Dawowan su anti amarya ne ya daidai da isowar shi gidan, inda ya dawo ya sallame su, sai da yasa aka cika musu bayan mota da tsaraba suka yi sallama suka tafi. Tafiyansu ne ya shigo, bai zauna ba a ɗakin ɗin, ya haura sama, bai daɗe ba ya fito. Su Nafisa na zaune a falo, ya tsaya da ita ya yi magana, don bayan ya gama ne ya shigo ɓangare na ya same ni. Ina gyara wurin nan, ya gaishe da Maryam da ke kicin tana wanke-wanken kayan da aka yi amfani da su, ya ce da ni ya kamata a samo mai taimaka miki daga wannan ayyuka. Zan sa Hajiya Mama ta duba mini a Kaduna, idan an samo sai a turo mini. Ba za ki magana ni in samo miki ba, ko kuma a gida a sama miki? Fiska na ya mutsa, na ce me kenan? Zan dai fi so a Kaduna ɗin, don gaskiya ban san wacce za a ɗauko mini ba yanzu, kar a kamin wacce ba haka ba. To zan mata magana mu ji ko akwai wacce za a turo miki. Ni zan koma ofis, da yammaci zan dawo. To Allah ya tsare, a dawo lafiya. Yanzu ya sassauta ɗaure fiskan, na sassauta ɗaure fiskan da nake masa.
Ga baki ɗaya, kamar yadda shi ma yanzu baya wannan ɗaure fuskan da yake min kwana biyun, duk da ni ma na san laifin da na yi masa. Na ji zafin abin da ya mini nema a gaban Nafisa. Haka zalika ni ma na yi laifi. To a halin yanzu dai komai ya wuce, shine dai nake ganin kamar har yanzu abin da bai gama barin shi ba, duk da na san laifi na ɗin ya kai, sai dai kuma faɗan da ya mini domin me na fita school a wannan ranar da na fita ban nemi izinin shi ba. A tunanin shi kuma motar haya na tafi da ita ba na gida ba, gashi kuma yana ganin laifina da yin hakan ɗin. Bayan mun gama komai ne muna zaune da Maryam muna hira har bacci muka yi na wasu 'yan awanni, ta ce to zan koma school. Ban so ba, babu yadda zan yi da ita, dole ta koma. Bayan tafiyar Maryam ne na ji zaman bai min daɗi ba, na shige ɗaki na, ba na falo. A ƙarshe dai na dawo falon na zauna da takarduna ina dubawa. Lokacin ayyuka ne, amma sanin cewa ba ne ce da girki ba yasa ban damu da aiwatar da komai ba, domin ba ni da hurumi da hakan ɗin. Wayana da ke gefe ya ƙara, na ɗauka. Ya Amina ce ke kirana, take faɗa mini bayan mun gaisa wai tun ɗazun, wai sun isa tun ɗazu, yanzu take shiga gida. Na ce to sannun ku da hanya, ya yara? Na san dai sai zuwa gobe za a ɗauko su. Ta ce a'a, an kawo min su yau domin gidan shiru ya yi babu daɗi. Wallahi haka nake fama da kaɗaici yanzu, ban san bayan wucewar ku ne abin ɗin bai min daɗi ba. To yanzu yana faɗa min za a samo mini mai aikin da za ta riƙa ɗebe mini kewa. Ni kuma na ce ban san wanda za a samo min ba, a yi wa Hajiya Mama magana ko Momi su samo mini. Kina ganin a ɗauko miki wata ta fannin su zai fi? Na ce haka nake gani anti, don kin ga korafin da ake yi akan Nafisa da ƴan uwanta a gidan nan koyaushe. To kuma kin ga irin abubuwan ɗin, in ce in sa a ɗauko min wadda za ta zo ita ma ta zama matsala. Shikenan yanzu ke banda shirme, ke irin nata zaki, ke da bai wuce mutum ɗaya ko biyu ba wadda za su riƙa yi miki wasu abubuwa, me wannan kuma? A'a, a baya Amina, ni mutum ɗaya ta ishe ni, babu wani maganan ko biyu ko uku kuma. Me zan yi da su? Yanzu dai za mu tattauna da Momi sai na ji duk yadda za a yi a sama miki, amma ko a can gida ba za a rasa irin 'yan ƙauyen nan ba da za su yi miki. Mun yi sallama da ita inda na kashe waya tare da tunani a raina. Miƙewa na na shige daga ciki na watsa ruwa kafin lokacin sallah yayi. Da misalin 8 ya shigo gidan. A falo ya sami Nafisa da iyalanta zaune tana waya da gida. In gaida shi suka yi, ba wani da kulawa ya amsa ba. Ƙara wayan nan ta ɗago ta kalle shi, ya ce da ita, jikin naki fa? Ta ce da sauƙi. Tana ƙoƙarin miƙe kafanta akan teburin da ke gabanta. Bai tsaya ba, ya ce bari in shige ciki na watsa ruwa, inda ya sa kai ya tafi. Ta kira sunan shi da ƙarfi tare da faɗin Samad. Ya juyo yana kallonta. Ta ce ban ji kamin maganan kuɗin da na tambaye ka ɗazu ba da za ka fita. Ya yi mata wani kallo tare da sauƙi ajiyar zuciya. Cikin ɓacin rai ya yamutsa fuska domin kuwa na ɗan daƙiƙoƙi, sannan ya dube ta ba tare da ya wani abu ba da ‘yan uwantan ya ce, na sha faɗa miki ba na son wannan ɗabi'ar banzan da kike min a kullum, baki da zance ga mutum sai maganar kuɗi. Shi kuɗin nan ko gina shi mutum yake ai yana wahala wurin shi ko? Idan ban tambaye ka ba kuɗi, wa kake so in tambaya? Na yi laluran gabana da shi, saboda ke baki da wayo ko yaushe. Watsa mata harara ya bar gurin ɗin, inda ya shige wanka yana tunani a ransa. Al'amarin Nafisa na ɗaure mishi kai, ya rasa abin da take yi da kuɗi, domin kullum cikin jero masa laruran kuɗi take a gidan. Babu abin da ke zuciyarta sai zancen kuɗi. Bata san ta sauke haƙƙin shi da ke gare ta ko na aure ba. Ƙoƙarin da yake yi a kanta da ƴan uwanta duk ba ta gani. Haka me amfanin bata kuɗin nan, matar da bata san kimar shi ba? Ganin al'amuran na son damun shi ne kawai ya gaggawa ya cire tunanin a ran shi, ya watsa ruwa ya fito. Bai tsaya dogon shiri ba ne ɓangare na domin ganin halin da nake ciki. Ban ji motsi wajen tun da ya da bai ji motsi na a gidan ba. Kai tsaye nufo ɓangare na. Nafisa da take zaune ta bi shi da mayataccen kallo cikin jin haushin shi da zargi a fuskanta. Inda ya shigo lokacin ina falo ina kallon TV, yayin da kofi ke gefe na ina riƙe da takarduna na assignment. Kaina na ɗago na kalle shi, haɗi da ya mishi sannu da zuwa. Ya samu wuri ya zauna tare da faɗin, kamin abinci na in ci mana. Kallon shi ne da mamaki na ce, amma dai ka san yau ba a nan kake ba, shi yasa ban yi girki ba. Ce, kenan baki yi girkin komai ba? Na girgiza kaina, gaskiya ban yi girkin komai ba. Yanzu ma ti na ɗan haɗa nake son sha saboda ba na son in kwana da yunwa. Amma dai kin san dai Nafisa ba jinya ba girki take ba, kuma jinya take ko ba jinya ba ma dai ba girki take ba, kin sani. Dan babu abin da ta iya, wannan kuma ba hujja ba ne.
Don haka to ki bar wannan a gefe, ni abinci na yanzu yana nan a wuyanki, babu inda zan ci abinci. Sai da ya gama maganan shi na faɗa mishi dalili na na ƙin yin girki da na yi da zai kawo mini wannan fitina, tun da dai ita bata ce ba za ta yi girkin ba. Sai da ya gama tukunna na ce ina guje ma abin da zai haifar da fitina a tsakaninmu ne a gidan nan, tunda ta ce ba za ta iya hidima da kai ba, ni kuma da na ga zan iya tunda ni kaɗai ce, shi yasa ban girka ba. To me wani abin damuwa? Ruwan ti kaɗai zai ishe ni na kwanta ai. Ya ce shi kenan. Gurin Nafisa, yar gurin Nafisa ta shigo ba sallama, tsawon da ya duka mata ne kawai sa ta koma ta yi sallama kafin ta shigo. Ta koma da baya ta yi sallama ta shigo ta ce mamanmu na kiranka a falo. Ya ce ki je, ba zan fito ba. Ya daɗe yana abin da yake yi kafin nan inda ya kira waya ya ba da saƙon abin da za a kawo mishi, ya miƙe tare da faɗin ina zuwa yanzu. Ya fita ya same ta ta yi cika ta yi fam cikin ‘yan uwanta. Haushi ya ƙara kama shi akan me zai tafi ɗakina bayan ba ni ce da girki ba. Ba ta son cin amana don an raina mata wayo, a gabanta za a yi komai. Nafisa, ban san wani irin hauka yana yake damun ki ba da zaki min abin da ba shi ba. Dole in shiga ɗakin matana ko ba ranar girkin ta ba ne domin in duba ta. Ta ji zafin zancen da ya mata a gaban ƴan uwan nan nata ga baki ɗaya, wato ya rena mata hankali ne yake faɗa mata irin hakan ɗin kuwa a gabansu. To bara in faɗa maka, duk yaudaran da za ka yi mini dai yau ranar girki na ne a gidan nan, kai ma ka sani, don haka ban ga dalilin shiga ɗakin ta ba. Har kullum kuma ban san wani irin shashanci ke damun ki ba, yaushe za ki yi hankali? Banda shashanci ke kamar yadda kike kira na ni a ɓangaren ki nake, me yasa ba za ki yi min abin da ya kamata ba? Ta yaya za a sallamo ki daga asibiti kina kan larura, likita ya faɗa miki dokokin da za ki tsare ki ki tsarewa, sannan kuma ba girki kika iya ba bare ke min girki, ko da lafiyan ki ma ba iyawa kika yi ba, na san hakan. To me wani abin damuwa? Asibitin ki jira a sallamo ki, da ke baki ma san lafiyan kanki ba bare ki damu da shi. To menene dan likita ya faɗi haka ne sai ka je ka keɓe da matarka ko kuma menene? Dan kun mai da ni bi ta can ko? Idan ma haɗa baki muka yi da likitan ɗin, wai idan ma haɗa baki kuka yi da likitan to sai me? To ni ba zan zauna ba. In ma kun san me kuka yi jinin yake zubo mini ne shine. Tunda kai ma baka da zuciya, me kake tsinta a wurin wannan yarinyar wadda ka rasa a wurina da zaka zo ko kwanan banzan da take yi a wurinka kullum ke damunka? Ban ga laifinka ba dan ka yi haka, tunda dama dai a ƙarshe ta haɗa ka da asiri ne, to asirin zai kuma zo ya ƙare. In ce lallai kuwa Nafisa, na yadda tunda dai da kanki kika faɗa, ashe kenan kin san abin da kike shiryawa ko? To ban yi komai ba, na san kaina. Idan ta yi mini asiri wannan kuma ruwanta, in kuma taya ni kwana da ta yi ne ya zamo laifi, to ya rage naki. Ni dai na san matata ce kuma da haƙƙina a kanta ta yi mini ƙoƙari. Yau dai babu inda za ka tafi in ta bare ta riƙa taimakon naka, an yafe, don ma dai ba abu ne mai wani amfani ba. Ba zan iya da shirmenki ba. Yarinyar nan bata san ko kina wannan haukan ba, domin ita tana da hankali kuma tana da ilimi, haka zalika tana da hangen nesa da kaifin tunani, ta kuma iya komai, amma ke kam dai ba abin da kika iya. Cikin ɓacin rai take maganganunta, maganan da ya mata ya mata zafi ba kaɗan ba. Ciki dai kan yana nan dai a haka tare da ni, za mu rene shi a gidan nan da kai, ka ji na faɗa maka. Inda iyalinka suke suna buƙatan taimakonka, za ka je wurin wata wadda babu abin da za ta iya yi maka. Juyawa ya wuce ya barta. Bai yi nisa da tafiyan shi ba, saƙon shi ya yi sallama ɗauke da saƙo a hannun shi, ya karɓa ya je ya ajiye musu ledan su wadda yake nata ne, ya kai mini nawa ɓangare na. Bata fasa maganganun da take ba, ya wuce ya miƙa min nawa ya ɓangaren shi tare da faɗa mini sai da safe. Yanzu dai kai ma ka ji da kunnenka aiko, ka ji da kunnuwanka abin da nake faɗa maka. Waya ta buga mai, ya yi ta ringin ya ƙi ya ɗauka, yana kallo ya ƙyale wayan ɗin yana ruri a gefen shi. Shi yasa na ce maka ranar girkin ta kar ka shigo ɓangare na, saboda ba na son tashin hankali. Ba tare da ya min magana ba, yana zaune ko a jikin shi ya ci gaba da cin abincinsu. Suna cikin rikicin su ya gama, tana ta kiran shi bai ɗaga ba, sai da ya gama ya tashi. Ya min sai da safe. Na rufe ƙofa na na bar su suna da a haka.
A wannan ranar dai ban san yadda suka ƙare ba, saboda dama kuwa baccin da ke kaina na kwana 2 kuwa. Ban samu zuwa gidan Anti Hauwa ba sai da aka yi kwana 4, domin ko jigilan karatun da nake fama da shi a yanzu, ga kuma girkin nan da nake yi da nawa da wadda ba nawa ba, ya zamo dole ne girkin abin da zai ci, tun da dai ko ba a ɓangare na yake ba, a nan yake cin abinci. Duk da Nafisa tana ganin hakan ɗin, ta rasa ya za ta yi, kwata-kwata ta rasa yadda za ta yi ta hana aiwatar da hakan ɗin. Tana ta sharri sharrinta, amma ina, sharrin bai yi ba akan dai wai sai ta raba ni da mai gida. Burinta kullum shine ta waye gari ta ga ta daina ganina a gidan, amma abin ya gagara. Yayin da ‘yarta da ta tura ta ta isa Nijar lafiya cikin kwana 2 tana da ta isa ta yi a gida lafiya, inda aka gama haɗa musu surkullen da za ta dawo da shi, inda aka jaddada mata in har an yi hakan za su ga nasara da haske sosai. Bata ƙara kwana a ƙauyen ba, ta shigo mota inda ta kamo hanyar Najeriya cike da gajiya da bautar uwar gijiyar nata. Bata iso garin Abuja ba sai washe gari, bayan ta sha baƙar wahala a hanya ta iso a gajiye. Tun a ƙofar gida na shirya zan tafi gidan Anti Hauwa'u kenan na hango isowarta, alamun rashin gaskiya ne a tare da ita. Kallo ɗaya na yi mata na ji gabana ya faɗi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ta hurge ni da wani kallo tamkar mara gaskiya da ita. Ta shige, na bita da kallo da gefen ido. Ban san me take ɓoyewa ba. Direba yana jira na za mu tafi. Na buɗe mota na shiga. Sai da muka yi nisa da gida na tuno da ban ɗauki tsarabar da na saya wa Anti Hauwa ba. Na ce ya juya, na yi mantuwa. Ya juyo da kan mota muka dawo gida domin ɗaukar tsaraban da zan yi. Ina zuwa falo a zaune yadda na bar su haka na gansu, tana fidda abubuwa cikin jaka tana yi wa Nafisa bayani. Lokacin da ta ganni ko na ga ta fito da wani farin kwalba da ruwa ta miƙa ma Nafisa, inda na shigo falon ɗin sai da suka razana baki ɗayansu a wannan lokaci. Ban bi ta kansu ba, na buɗe ɓangare na na shiga, na ɗauki abin da zan ɗauka na fito, na yi addu'o'i na neman tsari na yi a ɗaki na haɗe da bakin ƙofa na, sannan na wuce na fice tare da kau da kai, ban damu da su ba. Direba na samu na jashi muka wuce. Bai bar ba mu tsaya ɓata lokaci ba muka tafi. Gabana faɗuwa yake har muka isa gidan Anti Hauwa da ke ba wani nisa ne da mu da su ɗin ba, inda muka je wurin ɗin, inda ba ta nan, ‘yarta ta zo hutu daga Saudiyya, inda muka zauna muna ta hidima. Mun saba da ita a waya. Maryam ta kira ta, ta bani ita, muka gaisa har muka ɗan yi muka saba da ita. Nan muka yi ta hiranmu wadda ba wani hira ba ne sai na yanayin karatu. Mahaifiyarta ta buga ma waya ta shaida mata zuwa na, inda ta dawo da fara'a muka ci gaba da hira. Nake tana faɗin, "Kai Khadija, in zauna mana, ke fa yanzu ba baƙuwa ba ce." Haka dai muka zauna kuwa. Wannan mai kama da kura ne za ta saki jiki da ke haka, saƙon Maryam kenan. Allah sarki, dariya ta yi ta ce, Umaira kenan. Mami, na san Anti Khadija fa, tun a waya muna gaisawa da ita time to time, har ma zancen aurenta da ya zo na san da hakan ɗin. Ledan da na shigo da shi na miƙa ma anti cikin faɗin, "Anti, ga ɗan tsarabar kinan, babu yawa." Karɓar ledan ta yi tare da buɗewa, da sauri ta ɗago kai tana faɗin, "Kai Khadija, wannan tsaraban manya haka ne shine babu yawa duk ni kaɗai? Gaskiya wannan abin ba abin fitarwa ba ne, kowa ya gani sai wannan masu sa idon sun wuce." Umaira da ke kallon uwar tata ta ce, "Mami, ni ce kenan dai mai sa idon ko kuma rowa ne ya tashi? Anti Khadija, me kika kawo mami ne baki kawo mini ba?" Ta yi ƙoƙarin miƙewa domin zuwa wurin uwar ɗin, ta ɗauke ledan ta ɓoye suna dariya. Sun bani sha'awa sosai inda suke uwa uwa da ‘yar nan tamkar ƙawayen juna. Ƙarshe dai sai ta buɗe wa Humaira ledan ta gani, nan ta faɗa jikin uwar tana murna. "Wai mami, ashe dai da rabon zan ci wannan abin." Tambayar ‘yar tata ta yi, Me sunan abin ɗin?" Kallon ta kawai na tana kallon ta suna dariya. Juyowa anti ta yi daga inda nake tana faɗin, "Khadija," ban ma faɗa mata sunan shi. Murmushi na yi tare da faɗin, "Kilishi wannan anti, ba na nan ba ne, na Kebbi na aika aka samo mini shi domin sun fi iyawa mai daɗi. Ki bari dai mu ɗan huta tukunna," ta ce tana buɗe ledan ta ɓallo ta miƙa ma Humaira, inda ta ce, "To gashi nan, ki gutsura ki je." Daɗin abin ne yasa kawai ta ce, "Lallai kan dole ne za a yi shi, dole ne ma na aika a siyo mini wannan, ya ci sunan shi kuwa, ainihin kilishi kenan irin na waɗanda suka san yadda ake haɗawa." Sallama Maryam da muka ji ne tana ƙoƙarin ɓoye ledanta a bayanta don ganin shigowar Maryam. Sai la anti, ba sai kin ɓoye ba, domin ni ne ma na sa aka ɗiba miki abinda mun ce shi kamar me. Maryam zama ta yi kusa da ita tana dariya, inda muka sa ta a tsakiya. Hararanta kawai ne na ce, ba buzuwa ba buzaye.
To a'a, tare da faɗin, to buzuwa, ashe dai ke yi ce. Sai ba buzuwa ba, buzaye dai. Anti ta ce, kin ga, manta ma tukunna, kar wannan yar kuɗin ta cika ki da surutu ma, ya gidan tukun? Murmushi ne tare da faɗin, muna nan dai. Anti Humaira ne ta miƙe tana faɗin, mami, kawo ledan nan na je na ɓoye mana shi a ɗaki. Ƙarƙashinta ta sa ledan tare da cewar, bari dai mu raba, kowa ya riƙe nashi tukun, in ba haka ba na san ƙarshe sai dai in tashi a tutan babu. Ta shige a shagwabe. Uwar ta juyo gare ni tana faɗin, ke dai ina je mi, ina jin ki kanwata. Suna can yanzu ma na bar su kamar kullum. Nan na labarta mata abin da na ga an kawo mata. Ta ce, ayya, idan dai waɗannan ne aikin su kenan, ba fasawa za su yi ba. To don haka kar ki damu, ba za su ci riba ba. Abin da yasa nake neman ki ba wani abu ba ne, zan faɗa miki akwai abin da za mu yi ne, sannan kuma ki kula da kyau. Ina so ki sani ki zamo babbar yarinya Khadija. Kin ga wannan kwalliyan da kike na ɗaukan hankali, hakan ya kamata ki. Irin mazajen kunnan dole sai ana haɗawa da abubuwan nan da kuma sinadari a hannu, don haka shi ne kuɗi. Ki dage sosai, kar ki ji ƙiuyan komai, ki yi abin da ya kamata. In kika daure kika dage, za ki ji kin samu nasarar haka. Ke ɗin magwana ce ta wannan fannin, domin na san in kika nitsu za ki fi shi. Dariya Maryam ta yi tare da faɗin, Allah dai ya sa anti, wannan kifi rijiyan ba wani abin da ta iya. To masha Allah, ina ga dai kamar na iso madakatan da zan tsaya shi ɗin ma. Don haka sai dai in ce na bar ku lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba, wato na 46, wadda zai zo muku ba da jimawa ba. Na je hutun kwana 2, a huta lafiya, sai mun haɗu a littafi na gaba. Alhamdulillah.